Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haka kuma barkamu da sake dawowa cikin wannan channel mai albarka, wato Homi Technology. Yan uwa, a yau insha Allah ina so zan nuna muku wata hanya da za ku riƙa yin wato secret chat tsakanin kai da budurwarka ko matarka ko ɗanka ko abokinka ko abokin kasuwanci ma dai. So ko ma dai wane ne. Okay. So wannan hanyar da nake so zan nuna muku hanya ce da wato za ka na ɓoye dukkan wani chatting da kake yi kai da abokinka ko matarka ne. Saboda ko kuma budurwarka ko ɗanka, saboda kun san ita a rayuwa in aka ce abu sirri ne, to ba wai kowa ne ake so yana. So amma akwai irin, in kun kula, akwai irin mutanen da za ka ga suna karɓan wayanku. Da zaran sun karɓi wayanku, shikenan kawai sai suna kawai abin da za su kama yi kawai su kama bincike bincike, su shiga nan, su shiga file manager, su shiga ina ne, su ga menene, kun gane ai. Okay. So amma insha Allahu a yau zan nuna muku yadda za ka yi maganin irin wannan mutanen. Ok, yan uwa, kafin mu ci gaba muna roƙon ku alfarma da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe. Kuma za ku iya yi mana like idan bidiyon ya burge ku, za ku iya comment da albarkacin bakin ku. Inda ba ku gane ba ku yi tambaya, insha Allah za mu yi ƙoƙarin ba ku amsa, inda kuma muka kuskure za ku iya gyara mana. Kuma za ku yi taimaka ku yi share a sauran social media domin yan uwa su amfana. Ok, yan uwa, kana cika ku da surutu, kai tsaye bara mu je cikin bidiyon. Abin da nake magana a nan shine ina so zan nuna muku hanyar da za ku riƙa yin wato secret chat kenan. Wato za ku iya riƙa yin chatting a kowane social media. Ina sa ran dai kamar wato daga abin da ya shafi, ban san ko a TikTok, duk da dai shi TikTok ina ga kamar, anyway dai a social media dai kawai. Ok, amma kawai zan nuna muku a cikin wato WhatsApp yauwa, tunda ina amfani da WhatsApp biyu, kuma kun ga Facebook ɗin ba guda biyu ne, guda ɗaya ne, shi ya sanya. Ok, amma ina sa ran kaman it mean like kaman hakan yana nufin kaman wato dukkan any social ko kuma in ce social media ne. Ok, amma so mu yawanci abin da muka fi amfani da shi, ina kaman fi amfani da WhatsApp, Facebook dai haka. Alright, so kana cika ku da surutu, bara mu je cikin bidiyon. So abin da ake so shi wannan application ɗin, za ka je Play Store, duk wanda yake buƙatan shi zai je Play Store na. So abin da zai rubuta, zai rubuta wato hide message. Kun ga ga wani rubutu na, shine abin da zai rubuta. Wannan rubutun. Ok, to shine zai bara ku ga. So idan ka riga kai wannan rubutun, za ka ga ga me suke da suna nan. Ga list na application nan kala kala. So mu wanda za mu yi amfani da shi wannan na farkon kenan. Wannan na farkon shine wanda za mu yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Kun gan shi? Wannan na farkon kenan. Ok, so na riga na yi wannan ɗin shi. So shine wanda nake so za ku sauke, amma duk wanda ra'ayinka ya maka, amma wannan dai wanda ranka yake so kai zan ce. So amma ni da wannan nake amfani. So zan buɗe shi kamar haka. So kamar yadda kuke gani, ku kula. Kun ga fuska na farko ko? Kun ga fuska na biyu. Ok, so wannan fuska na farkon yanzu abin da ake buƙata a nan shine, abin da ake so a nan, ku kula. Nan haka number one, wato show message, that is number one. Hiding message, it is number two. Ina fatan kun fuskanta. So a nan, nan za ku rubuta saƙo wanda kuke so kowa ya gani. A nan kuma za ku sanya saƙonku wanda ba ku son kowa ya gani. So abin da ake so a nan shine, kamar misali kana so za ka yi wa abokinka magana ko budurwarka, misali ma dai, especially ma budurwarka ko matarka. Ok, so sai ka zo nan guririn. A nan dama na riga na muku, nan za ka rubuta irin saƙon da kake so a gani. Idan mutum kamar ya ko da irin mai binciken banzan nan ya shiga WhatsApp ɗinka. A nan kuma sai ka zo number hiding message ɗin number two, nan za ka rubuta your secret message. So shikenan, let us write wannan saƙon wanda muke son everybody can see it. Okay. Just bara mu rubuta barka da dare. Anyway, mun ga rubuta salam, ya kike? So kun ga mun rubuta kalma guda biyu. Yanzu duk wanda ya ga wannan, mun rubuta salam ya kike. So kun ga ba wani wanda zai tunanin wannan wata mummunar kalma ce ko wata kalmar iskanci ce ko wani wannan. Kun dai gane ai. Okay. To sai ka zo nan gurin hiding message. So here you can write whatever you want. This is a message that you, if you write it, it mean it will be hidden from anybody except you, right? Okay. So amma fa.
'Yan uwa, a ji tsoron Allah. Kada ya kasance na nuna wannan kuma mutum ya je ya rinƙa ta yin amfani da shi ta hanyar da bai dace ba. Okay. Saboda in dai har ka bi yanda na buƙata, yanda na faɗa, bai da wani wahalan aiki. In sha Allahu za ka ga biyan buƙata. Amma da Allah da Annabi kada a je ana yin amfani da application ɗin ta hanyar da bai dace ba. Ni dai kawai I just show you for educational purpose, only for educational purpose, right? So kawai na nuna muku saboda ilmantarwa ne. Yauwa, kar ku ji na fiye sauri sauri. Okay, na ji ina ma yin turancin ma amma kalmar ba ta wannan. Okay, so na nuna muku saboda ilmantarwa. In case of kun gan shi a wayan budurwanku, to ku san fa matsayin da take a gurinku, kun gane? Yauwa, yauwa. Idan kun gan shi a matsayin a wayan matarku ne ma ko wani wayan ɗanku, to ku san fa eh, yauwa. Dama kun riga kun san yadda ake amfani da shi, to sai dai kuma matsalan ba kowa ne, amma no, in ma ka gan shi a wayan budurwanka sai ka duba ga da wa take yin chatting. In ya so sai kana bin saƙon ɗaya bayan ɗaya kana yin wannan, kana dubawa. Okay, so ku yi haƙuri kar na cika ku da surutu. So a nan za ku rubuta saƙonku wanda kuke so ya kasance an ɓoye shi. Ina fatan kun fuskanci karatuna. Okay. So bara kawai in ce ina so in gan ki yau da daddare. Ku gafarce ni fa. Okay. Just let us write. I wanna see you tonight. Ku yi haƙuri kar ku ji yau. Alright, tonight, okay. So kamar yadda kuka gani haka, kada ku ji na zo da wata kalma ta daban. So kawai ina muku ne duk abin da ranku ya muku za ku iya rubuta. Kuma kar ku ga na rubuta, like you can write many words a nan ciki, za ku iya rubuta kalmomi da dama a nan ciki. So abin da ake buƙata, just sai ka zo nan sai ka copy. Kamar da kuke gani. Copy message. Okay, sai ka danna copy. I hope you understand me. Okay, sai ka go back. So yanzu ku kula. Okay, but here I have two WhatsApp. Ku kula nan gurin ina da WhatsApp guda biyu kamar yadda kuke ganin su, kun gan su. So let us take the first WhatsApp is my own WhatsApp. Misali wannan da kuke gani. Okay. Number one is my WhatsApp. Number two is my girlfriend is WhatsApp. Ina fatan kun fuskanci karatuna. Wannan na ɗaya shine WhatsApp ɗina, na biyu kuma shine WhatsApp ɗin budurwata. So sai na shiga WhatsApp ɗina. Let me enter my own WhatsApp. So amma da kuke gani, inside my own WhatsApp, right? Okay, so sai ka je gurin ita wannan budurwar naka, sai ka danne nan. Kamar da nan da kuke ganin gurin saƙon nan, dannewa za ku yi da hannunku. Da kun danne za ku ga wani three option: paste, clipboard, import, menene, import method. Okay, to sai ka shiga wannan paste ɗin da kun shiga. So kun ga rubutun ku yanda kuke so kowa ya gani, ko da mutum ya karɓi wayanku, in case of ya karɓi wayanku ya shiga chatting ɗinku, wannan kawai zai gani. Sai kai send. Ka riga ka yi send ko? So bara mu je. So assuming cewan yanzu ga ta ta zo ta ga saƙo a WhatsApp ɗinta, za ta buɗe. Okay, so this number two, it is my girlfriend is WhatsApp. So ka riga ka yi sending text zuwa gare ta, sai ka taɓa shi haka. So kamar da kuke gani, ka tura mata saƙo, ta saƙo ya riga shiga. Kun gani? Ta buɗe. So ta ga "Salam, ya kike" ko? To ta yaya za ta ga menene aka rubuta can? Okay, sai ta yi haka. Sai ka dannewa za ka yi. You can press it for a second. Ka kun gani, in kuka danne shi na ɗan second ko ɗaya haka ma, sai ka zo nan gurin. Kamar da kuke gani, za ka zo, oh, wato sorry, sai ka zo, okay, sai ka zo nan gurin ɗin nan. Wannan inda ke ɗigungunan guda uku, to nan za ka zo tunda za ka yi copy ɗin shi kenan. Sai ka taɓa. In ka taɓa ga copy nan, sai ka taɓa copy, shi kenan sai ka fita. Yanzu ta zo ta ga saƙon ne fa, ina muku misali. Okay, sai ta je ta nemo wannan application ɗin. Bara mu nemo shi. Ga shi. So kamar da kuke gani, wannan shine wato sorry, wato application ɗin. Sai ta shiga application ɗin. Wannan shine kalmar layin farko. To sai ku ja ɓangaren hannunku. You can drag it to your left hand. Kun gane, za ku yi dragging ɗin, za ku ja shi zuwa hannunku na hagu. Okay. So abin da ake buƙata a nan kawai sai ka zo Sai ka zo nan gurin inda aka rubuta paste message, kawai nan za ka taɓa. Da ka taɓa, to yanzu ta riga ta ga saƙo ya shiga mata WhatsApp, ta yi copy ɗin shi, tana so ta ga menene. Ok, sai ka zo. Kun ga mun taɓa? Kun ga abin da ya bayyana, "Salam, ya kike?" Nan kuma "I wanna see you tonight." Abin da nan kuma gashi "Ina son gan ki yau da daddare." So a haka a haka, so ita kuma ta riga ta gani, shikenan. Shikenan kawai sai tana so ta yi maka reply. Ok, so sai ta zo nan gurin, sai ta ce maka misali "I'm sorry." Ku yi haƙuri, ka yi haƙuri. Abin sa ko na ɗan yi da Turanci saboda kun san harkar YouTube ba wai iya 'yan Najeriya ne kaɗai za su gani ba, tunda abu ne na duniya gaba ɗaya. So ku gafarce ni, shi yasa nake ɗan sa Turanci jefi jefi, ba wai ina nuna muku ina jin Turanci bane ba, okay? A gafarce ni fa amma da Allah. Yauwa, saboda abu ne na duniya wanda duniya za ta gani, da yarenmu da wanda ba yarenmu ba, da Turawa da Indiya da ina ne, kun gane? So shine, so Allah a yi haƙuri a bisa hakan da nake ɗan sanyawa. Ok, kada wani je ya ce ni na fiye iya yi ko wani abu makamancin haka. Ok, so kamar yadda kuke gani haka, misali ita kuma ta ga za ta maka reply, she wanna reply to you. Ok, so sai ta ce maka "I'm sorry, just let it be tomorrow." Misali, kun gane? Kun gane? Ina, ok, sai ta wannan wato tomorrow. Oh, okay. Misali kamar ku gafarce ni. Ok, so kamar da kuke gani shikenan, sai ta wannan za ta ce da Allah kawai kai haƙuri, kawai ka bari zuwa gobe. So ok, sai ta double R, shikenan. I'm sorry, ku gafarce ni. Yanayin keyboard ɗin nawa ne haka. I say "I'm sorry, just let it be tomorrow." Sai ka gane kawai sai ta copy ɗin message ɗin nan. Kun gane? Shikenan. Oh, sorry, ban gama ba. Wannan shi nake so in sa a nan, ku gafarce ni. Ku yi haƙuri, wannan shine nake so in sanya a nan. So ku yi haƙuri fa, na ɗan yi mistake. Wannan shine nake so in sanya a matsayin wato secret. Wannan shine, kun gane? Shikenan. Ita kuma sai ta ce da kai, "Ya kake?" So ku yi haƙuri, kirana ne aka yi kuma shine sai na ɗan wato tsayar da bidiyon. Ok, so kamar da kuke gani gashi ta ce "Ya kake?" Ok, nan kuma gashi wajen wato saƙonmu da muka yi wannan ɗin shi. Shikenan, "I'm sorry, let it be tomorrow." Wannan shine, this is her secret message. Wannan kuma shine saƙon da take so kowa gani. Ok, to sai ta zo nan sai ta yi copy. Kun gane? In ta yi copy shikenan, sai ta je can WhatsApp ɗinta. Ina WhatsApp ɗinta? Ga WhatsApp ɗinta. Sai ta yi haka, sai ta danne. In ta danne sai ta yi paste, sai ta tura. Kun gane? Ok, so in ta tura, kai kuma sai ka je can WhatsApp ɗinka. Ku yi haƙuri, ban so bidiyon ya yi tsayi da yawa ba. Amma alhamdulillah ina sa ran insha Allah za ku fuskanci duk abin da na nuna muku. Ok, yanzu kuna gani ga saƙo nan ya riga ya shigo. Kun gane? Nata kenan. Shikenan, kai kuma sai ka zo sai ka yi copy ɗin saƙon. Sai ka yi copy haka. Kai ma sai ka je wato wannan application ɗin, sai ka zo sai ka ja haka. Kawai shikenan sai ka yi paste. So 'yan uwa, kun ga ta wannan hanyar shine za ku bi kuna yin secret wato chatting tsakanin kai da budurwarka ko matarka ko kuma ɗanka. Ok, so 'yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu daga naku Homi Technology.